Haka muna nan Malam Idris, Allah ƙara masa yadda, Allah ya kanshi rahama, ya yi iyayensa, ya yi wannan wannan, Allah ya jamshe da jarabawa. Allah da ya san kaɗan abin da ke faruwa. Muna da tuhuma cewa an poisoning ɗin malam ne, muna da tuhuma da kan sihiri nasa, amma ba wani tabbaci 100%. Amma kowa ya take daidai, alhamdulillahi. Wasu jira suna cewa ki mummuna cikawa zai yi, suna nan suna ta faɗa. Akwai sokon ma da na gani cewa wai a ranar Talata ma ya rasu, wai aka ɓoye shi sai ranar Juma'a aka zo aka fito da shi, saboda muguwar hasada jama'a, saboda mugun bakin ciki, saboda Allah ya kunyatar da su. Malam Allah ya sa malam ya cika da kalmar shahada a cikin jama'a, ba ma wani ya gaya mai ballantana a ce ya amsa. Masu jinya suna shirin kai shi, suka je na kalmar shahada, sannan hankalin ya dawo tukuri kansa, ya cika da wannan kalmar shahada din, ya cika kuma ranar daren Juma'a. Don haka abin yawa mutane da yawa ɗaci, irin kyakkyawar cikar da malam Idris ya yi, irin kalmar shahada da cika da ita, da irin taron al'ummar da Allah ya tara masa da Bauchi bata taba gani irin wannan taro din ba. Suna jin haushi. Abin da ya baka mamaki, har wasu Ahlus sunna din a fuskar su za ga suna ta'aziyya game da mutuwarsa, amma za ga babu alhini a fuskar su. Abin mamaki da ban takaici, wasu ma ba su yi ba bakin, wato abin yana bugun su, dan me yayi wannan cikawa din? To abin na Allah ne madaukakin sarki, idan kai sai Allah ya gazgata ka. Don haka ƙarshe jama'a, Allah ya kan Malam Idris Abdulaziz, Allah gafarta masa, Allah ya tsara zuri'arsa, Allah masa albarka. Daga cikin abin da mu fa'idan yan uwa musulmi a guje a cikin wannan kissa da wannan ka huɗu ba gaba ɗaya shine mu samu imani da ikhlasi. Duk abin da ka yi dan uwa, ka sa ikhlasi, kai dan Allah kawai. Mutane ba su goyi bayan ka ba. Duka wannan annabawan da muka lissafa, ba wanda aka goyi bayan shi, ba wanda duk mutane suka yi imani da shi. An karyata shi, an kulle shi, an nemi a kashe shi. Da haka wannan to mutane ba in dai kana jira sai mutane sun gamsu da kai ba, za a gamsu da kai ba. Da haka mu sa ikhlasi tsakaninmu da Allah madaukakin sarki. Daga cikin za mu ƙara shi a cikin wannan karatuka gaba ɗaya shine ashaja'atu, samun ƙarfin gwiwa, ƙarfin zuciya wajen faɗin gaskiya da tsage ta, komai ɗacinta, ko mai taka faruwa, ko mai taka menene ake ci mata, ko mai taka ja maka, wala ta biya. Ka samu ƙarfin ka faɗa, ba wanda ya sai maka komai sai lokacin ka yi. Wallahi ba wanda ya sana ka arziki, ba wanda sai ya kashe ka, ba wanda ya sai ma kaza, duk abin a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kuma in ma baka faɗa ba, ka ja baki kai shiru, kana na gadon matarka za ka mutu. In Allah ya kaddara sai wani maciji ya zo sare ka, ka mutu, kuma ka ƙi faɗin gaskiyan, ka ƙi abin da ya kamata. Daga ciki shine jama'a haƙuri. Sai ka haƙura da duk abin da a faɗa a kanka a cikin abin da kake na wa'azi. Lalle za a faɗi shari, za a yi ƙarya, za a yi kaza kaza, za a maka ƙage, baka ji ba gani ba, a faɗo a ce kai ka faɗa. Wallahi sai ka yi haƙuri cikin wannan lamari din. Sannan wani yana mana cewa malaman nan fa sun yi zama ne, sun ilimi ne, sun karantar. Da haka duk wanda ke sha'awar da'awa da aikin addini, babu shakka ya ilimi, sannan kuma ya karantar. Kada a zauna da jahilci ya koya musulmi. Ɗalibai yan uwana, mu tashi mu karatu haikan, mu samu malamai mutanen kirki mu koyi karatu a wajensa. Sannan kuma dukkan al'ummar musulmi, ina mana wasiya cewa wallahi kar ka zauna baka zuwa makaranta.